Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙanwar Matata, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wannan magana da ita ya kwana tana nuƙurƙusar zuciyarsa. Wai shi Hafsat za ta siffanta da taure? A fili kuma ya ce, to wai dai ko dai shaiɗanu sun raɓi Hafsat ne? Ya daɗe yana nazarin hakan kafin ya sake cewa, zan gwada nemo mata magani in gani. Zuciyar shi ce ta ce masa in za ta sha. Furzar da iska mai zafi ya yi daga bakin shi, ya share hawayen da ya silalo masa. Ya kwanta da baya tare da yin fulo da kansa, yana ta kallon yanayin hargitsewar ɗakin barcin nasu. Saboda babu abin da yake a kimtse, komai a wargaje yake. Gadon ma da zai kwanta ne ya janye wasu kaya gefe ya kwanta. Idanunsa ya ƙulle, a ranshi yana tunanin shi bai ga ranar da aure ya masa ba. Tun aurensu banda ƙashin ƙuma babu abin da yake fuskanta daga Hafsat. Amma a hakan wai tana masifar son shi ne. To da ba ta son ka Salman, ina ga fuskarka za ta fuskanci gabar ta yanka ka kamar ragon layya. A shirye ya fito daga ɗaki, hannunsa riƙe da waya da key ɗin mashin ɗinsa. Kwance ya ganta kan kujerar falonta riƙe da waya tana ta fama. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kai don fushi take yi da shi, shi ko da ya bar ta a mai aljanu murmushi ya ce, baby na, zan fita fa. Kin san yau mutane suna mana yawa a shago, 'yan sarin kaya. Kafin in je can kuma ina so in bi asibiti in duba jikin Alhaji. Ina ga ma kawo min abin karyawa ta in karya. Ina ga ma kawo min abin karyawa ta in karya, in ya so kafin in kammala sai ki shirya in tafi da ke ko? Shiru ta masa ta ci gaba da chatting ɗinta. Bai ji daɗin yadda ta yin ba, amma ya ci a ce ya saba da yawan fushin Hafsat. Duk da a duk lokacin da ta yi fushin zai zama ita ce marar gaskiya. Zama ya yi a kusa da ita ya ce, wai fushi ake da ni ne baby? To yi haƙuri ki kawo min breakfast ɗin. In ba za ki bi ni ba ma sai in ba ki kuɗin mashin kya je daga baya. Sai a lokacin ta kalle shi, daman abin da take so kenan, ya ba ta haƙuri. Don ko bai ba ta yanzun ba, idan buƙatar shi ta kaɗo shi zai ba ta haƙurin don ya samu biyan buƙatarsa. Kaɗan ta saki fuskarta ta ce, ban ma ɗora breakfast ɗin ba, ban san da wuri za ka fita ba. Na manta da yau kana sammako, bari in zo mu tafi kawai, idan ya so ko gurin mai shayi sai ka tsaya ka karya ko? Ba yadda ya iya, in ma ya nuna fushi a banza ya yi. Ƙarshe kansa fushin zai dawo, don haka ya murmusa ya ce, ba komai, je ki shiryo mu tafi. Amma sai na ga ma ba ki yi gyaran gidan ba. Ƙorafin da bai mata ba ya sa ta masa murmushi ta ce, kar ka damu baby, ba daɗewa zan yi a asibitin ba, yanzun zan dawo in gyara. To shi kenan, ina jiran ki. Ya ce yana bin falon da kallo yadda ya yi daƙa-daƙa, wai a haka falo ne da jama'a suke shiga suke gani. Shi kaɗai ya ji kunya ta rufe shi, a ranshi yana cewa mutane suna kirana Salman ɗan ƙwalisa. Na san da za su ga gidana da sun koma kirana da gayu a ganku a titi. Saboda kwamacalar da take cikin gidan. Ajiyar zuciya ya sauke ya girgiza kansa. Ita ko Mandiya har ta shige ɗakin barcinta, hijab ta ɗauko kawai ta fito ta ce, mu je baby, na shirya. What? Ya ce yana bin ƙafafunta da kallo da fuskarta da ta yi kama da ta mai takaba. Cikin rashin jin daɗi ya ce, haba baby, ki je ki ɗan shafa mai a ƙafafunki, ai sai ki sa a yi ta kallon mu wallahi. Cikin wauta da gaɓanci irin na wasu matan ta ce, asibitin baby? Ai asibiti ba a wannan, kowa wutar gaban shi. Bai bar ta ta ƙarasa ba ya ce, don Allah ba don ni ba baby, ki je ki saka ko safa ce ki rufe ƙafafunki don Allah. Wallahi baby idan kana maita, in ka kama mutum sai ka ga kushewarsa. To na ji, ina zuwa. Ta ce cikin rashin iya magana, bai tanka mata ba har ta juya biya-biya kamar zararriya. Bata jima ba ta dawo sanye da safa tana ɗan mutsutsuka mai a hannunta tana cewa, to mu je yanzun dai, ai ko gidan biki na je a haka ko? Murmushin takaici ya ce hmm, ya juya ya fara tafiya.
To, to, za ka fara ko? Kai dai baby ƙorafi baya maka wuya. Ka faɗi maganarka kar ta kashe ka, ka tsaya cewa wani hmm.
Dariya ma ta ba shi don abin nata ya koma hauka a gurin shi. Don haka ya juyo ya kalle ta yana dariya ya ce, Hafsat, Hafsat. Hafsan Salman ikon Allah. Allah kare ki baby na. Cikin shashanci ta kwashe da dariya ita ma haƙora ko brush ta ce, Salman na Hafsat forever. Yana gyara yadda zai fita da mashin ɗinsa ya ce, wannan haka yake. Yo ba dole ka ce haka ba Salman. Ina ka dafa? Bai daɗe a asibitin ba ya tafi don ya ga jikin mai gidan nashi da sauƙi sosai, wato baban Hafsat. A gurin ya bar ta a kan za ta hau adaidaita ya mayar da ita gida ko mashin. Wai ke Hafsat, yaushe kika shiririce ne? Dube ki don Allah, ke ba ɗa ba, ke ba ‘ya ba. Yanzu ne ma Allah ya ba ki cikin. To cikin ma ba fitinanne ba. Ba za ma a ɗauka kina da shi ba, amma duk kin bi kin tsufar da kanki daga yin auren da ko shekara 2 bai kai ba. Yanzu wa zai ga Salman ya ce mijinki ne? Yaro ɗan ƙwalisa. Ki ji gurin nan da ya shigo inda yake ƙamshi, amma ke tashi kike yi wallahi. Haba Hafsat. Cewar mamanta bayan sun fito daga ɗakin da aka kwantar da babansu. Cap! Mama, fitowar gaggawa fa muka yi, shi ya sa kika gan ni haka. Amma ke ma kin san shi kanshi Salman kwalliyar ya biyo. Cewar Hafsat tana ba wa mamanta amsa. Hafsat kenan. To shi kuma Salman ɗin rikiɗa ya kenan bayan fitowar taku? Tunda mutuwa aka ce muku an yi da kuka yi gaggawar fitowar, Ai ya kamata a ce dukkaninku a hargitse kuka fito, ba wai a ga ɗaya da kintsi ɗaya a wargaje ba. Mama, katse ta maman ta yi da cewa, Hafsat, ni mahaifiyarki ce. Ba zan so faɗuwarki cikin rayuwa ba. Don haka ki gyara mu'amalarki da cikin gidanki. Kar ki zo ki yi fargar daji. Da a ce sai bayan samuwar cikin nan kika shiririce, da sai in ce cikin ne yake ba ki wannan matsalar. Amma ina, ke kamar jira kike ki shiga ɗakinki, duk wata iriyar kwalliya da kike yi a baya sai da kika maida ita tarihi. Ki gyara, kin ji? A kumbure ta ce, to mama, amma a zuciyarta tana jin haushin Salman. Don a tunaninta ya kai ƙorafinta gidansu ne, don ita a wurinta shi ne shugaban 'yan ƙorafin duk duniya. Da kallon mama ta bi ta ta girgiza kai, a ranta tana cewa yarinya duk ta tsofe saboda ƙazantar tsiya. Dosowar su Ada ne ya katse mata tunanin zucin da take yi, ta saki fara'a tana cewa, sannunku sannunku. A'a, oyoyo Adar inna. Da gudu Ada ta je ta rungume mamanta ta fashe da kuka. Hafsat da ta ga ‘yar uwarta murna ce ta kama ta, sai jin ta fashe da kuka ya sanya ta katse murnar tata. Ta ce, Biyatu, lafiya daga zuwa sai kuka? Jikin Baba fa da sauƙi. Ita wani lokacin da biya-biya take kiranta in ta so. Mamanta tana ‘yar dariya ta ce, Adar inna sarkin kuka, to yi shiru abinki, daina kukan. Babanki ya samu sauƙi sosai, yanzun zan kai ki gurin shi ki gan shi. Ɗago da kanta ta daidai isowar su Inna. Mama ta fara share mata hawaye yayin da ta fara cewa, Mama, mu je in gan shi ne. To za ki gan shi, amma kya bari mu gaisa da su Inna ko? Kwantar da kanta ta yi a jikin maman, ta yi shiru tana share sauran hawayenta. Yayin da mama suka fara gaisawa da su da suka zazzauna a kan bencin da ke gurin. Suka ɗora da tambayar ta mai jiki. Ai jiya sai da na yi nadamar sanar da Adawiya maganar rashin lafiyar nan. Saboda yadda ta ɗaga mana hankali. Yanzu haka tun abincin jiya da rana ne a cikinta. Ta ƙi fir ta ci abinci, ɗazu ne ma da Rabi'u ya zare mata ido. Kafin mu fito ta ɗan yi kurɓa biyu wa koko. Dariya mama ta yi ta ce, oh Adar inna rikici. To ai yanzun za ki ci ko? Tunda baban naki wataƙila yau a sallame shi ma. Cewar mama, kanta ta gyaɗa daga kwancen. Aka mata dariya, Inna ta ce tana nuna waɗanda suka musu rakiya. Waɗannan fa mutanen Adata ce, sun rako ta duba jikin mahaifinta ne. Mama tana kallon su ta ce, ayya Ada mai jama'a, sannunku. An gode fa, Allah ya rubuta lada. Allah ya bar zumunci. Amin suka yi ta cewa, sannan Baffa Rabi'un ya ce, ɗakin da aka kai shi yana ina ne Maman Ƙasim? Wato mama kenan. Ada ta ɗaga daga jikinta ta ce, mu je in raka ku.
Tashi suka yi yayin da Hafsat ta fasa tafiyar da za ta yi, ta riƙe hannun Ada suka yi ɗakin da babansu yake. Ada tana ganin babanta ta ƙwace hannunta daga na Hafsat ta je jikin shi ta ce tana shirin yin wani kukan. Duk da dai ta gan shi garau. Babana, ya jikinka? Murmushin farin ciki yake yi ya dafa kanta ya ce, Adar Inna, jiki alhamdulillah. Maza mai da hawayenki kar su zubo, kin ji? Kanta ta gyaɗa masa tana share hawayen da bayan hannu yayin da aka shiga gaishe shi yana amsawa. Idanunsa a kan Ada, yana son yarinyar sosai. Ko don ba ta hannun shi ne? Oho. Gabatar masa da jama'ar Ada aka yi, yana dariyar farin ciki yake amsawa yayin da ya riƙo hannun Adar yana murmushi. Yana musu godiya. Adawiyar babanta. Ai ina kwance amma hankalina ya yi duma saboda sanin cewa Adata tana kammala karatunta a jiya. Shi ya sa na tura Adam ya je ya sanar da ku kar Ada ta ɗauka babanta bai damu da ita ba ne, tunda bai cika alƙawari ya je mata da ‘'yan uwanta ba. Rufe fuskarta ta yi a jikin hannunsa aka mata dariya, ita dai Ada kowa tana so a familinta, musamman Inna, Baba da kuma mamanta. Sun daɗe sosai a asibitin kafin su Inna suka ce za su tafi gida, amma ban da Ada, don Hafsat sai roƙo take yi akan a bar ta ta musu kwana 2. Haka dole Inna ta haƙura duk da za ta yi kewar Adarta, kuma ta fahimci Adar ma tana son a bar ta ɗin, don ta yi kewar ‘'yar uwarta. Har bakin gate ɗin asibitin suka musu rakiya. Mama tana ta godiyar karamcin mutanen Ada da musu addu'ar alheri. Sun tafi a kan cewa Inna za ta turo wa Ada da kayanta duk da za ta iya samun kaya daidai ita a gurin ‘yan uwanta. Amma ta san halin Ada, ba za ta yarda ta saka kayan wani ba. Bayan tafiyar su Inna ba daɗewa ɗayan matar baban Adar ta zo asibitin da abincin rana. Ganin Ada ya sa ta saki fara'a tana cewa, oyoyo ‘'yan kandi. Tana dariya ta je ta rungume ta ta ce, oyoyo Umma, sannun ki Adar Saifu, lallai yau Saifu akwai tsalle. Zai fara murnar Adar gayen shi ta zo. Dariya suka yi ta ce, to Umma, me ya sa ba ki zo da shi yanzun ba? Zama Umman ta yi a bakin gadon da baban su Adar yake ta ce, ai sun zo da sassafe da Adam, yaron shagon babanku, duk da haka da na san kuna tafe da na zo da shi. Ayya Saifuna, yanzun zan tafi gida in gan shi, ta ce cikin ɗoki da son ganin ƙanin nata da suke uba ɗaya da shi. Mu je gidana dai yanzu. Sai Salman ya kai ki gidan da daddare. Kin ji sista ta? A'a, ni ba zan je ba gaskiya, sai gobe zan zo miki. Haba don Allah, kin san kuwa na fi kowa kewarki Biyatu. Don Allah Umma ku sa baki mu je gidana. Har kai ma Baba, please. Ni fa ba inda zan je, kuma ni ba Biyatu sunana ba. Har Adar ma ba na so. Rabi'atul Adawiyya kawai in ya miki. Inye matar Malam Badamasi ko? Cewar babanta yana dariya, rufe idanunta ta yi cikin jin kunya. Baban ya ci gaba da cewa, to ki bi ta mana Rabi'atu, sai in turo Adamu ya ɗauko ki da daddare, kin ji? Hararar Hafsat ta yi kasancewarsu saƙo da saƙo ta ce, to Baba, amma ka ce ta daina ce min Biyatu. To ta daina. Shi kenan? Gyaɗa kai ta yi, Mama da Umma dai sai dariya suke yi domin fa tsaftar Ada da son aikinta ya ja mata farin jini a gidan. Duk da dai ga ta baƙa. A daidaita sahu suka tsara da nufin tafiya gida. Hafsat sai nan nan take yi da Ada domin ta san yau gidanta zai sha gyara. Amma za ta sha surutu gurin Ada. Bai dame ta ba. Ta zauna a gidanta. Rawar kanta da Ada ta gani ne ya sa ta harare ta ta ce, duk fa na san abin da ya sa kike nan nan da ni. Kar ki ji da wai idan na je na ga gidanki kaca-kaca sai na haɗa ki da Baba. Ba kin saba jibgewa guri ɗaya shirim da ke ba kamar masarar sata, sai chatting kawai da kallon tsiya. Daga Hafsat har Mai Napep sai da suka fashe da dariya. Mai Napep ɗin ya juyo ya kalli Ada ya ce, sannu ranki ya daɗe. Kallon wa ya sako bakinka ta masa ta ce, uhum. Hafsat kuma tana dariya ta ce, wato ni ce masarar sata ko biya. Katse zancen ta yi jin za ta kwafsa. I mana, dube ki fa anty, ko a yanzun Wai a hakan don Allah Rabi'atu ki rufan asiri da surutun nan sai mun je gida, haba. Ohonki, ni dai a zafin nan ina ganin kwalara za ta kama ni, zan dawo gidan babana a kan ƙafata. Zaune yake cikin nutsuwa a gaban malamin yana jero masa matsalar matar shi da fatan za a dace da magani. Tunda shi yanzu duk laifin ya bai wa aljanu. Aljanu. Malam, wallahi matsalolin yarinyar nan ya yi yawa, shi ya sa na fi zaton aljanu ne suka raɓe ta, domin batun so na tabbatar tana so na, na rasa mene ne yake damun kanta malam. Ya ƙarasa zancen cikin nuna damuwarsa matuƙa. Malam ya yi gyaran murya ya ce, wato Malam Salmanu, ba wai zan iya tabbatar maka da lafiyar matarka ba ce, amma ka ga wannan waya tamu ta zamani ta fi dukkan wasu aljanu iya bige tunanin ɗan adam ta sauya shi, har a yi tsammanin shafar aljanu ne ko wani abu makamancin haka. Da ka yi bincike sai ka samu tsiya ce kawai da fitinar da ta shigo mana ta wayar hannu. A kan wannan waya Allah ne kaɗai ya san auren da ya ƙare. A kan wannan wayar Allah ne ya san yawan ibadodin da ba a kawo su a kan lokacinsu ba. Sai a haɗa sallah a kanta, sai a karya azumi a kanta, sai a je aikin hajji a shagala a kanta. A yi ta hotuna da bidiyo guri-guri kamar waɗanda suka je yawon buɗe idanu. Sai ka ga a gida ne fa, amma mata tana can tana chatting, miji na can yana chatting, wataƙil matar da mijin wani take yi. Wataƙil mijin da matar wani yake yi, sai ka ga ana ta gayyato fushin Allah, amma duk mun saka kai mun duƙufa. Wani rabon shi da karatun Ƙur'ani tun mamansa tana masa wanka tana tura shi Islamiyya ko makarantar allo. Tun daga nan bai sake buɗe cikin Ƙur'ani ya kalla ba, amma wayarsa saƙonni 1000 zai iya karancewa a rana. Nutsuwa sosai Salman ya ce, haka ne malam, Allah ya datar da mu ya canza mana alƙibla. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da.